أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu shekara domin tinkarar wani gawurtaccen wata mai albarka wanda aka saukar wa shugaba alaihi afdalus salatu wa atammu taslimi alqur'ani, wata wanda Allah yake wato gafarta laifin masu zunubi komai yawansa, watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk mutumin da ya shiga wannan watan har ya fita Allah bai gafarta masa ba, annabi ya ce to Allah, idan ka shigar da shi wuta, to kar ka sa shi a farko farkon wuta, ka sa shi a can cikin wuta. Saboda me? Saboda garaɓasar da take cikin wato wannan wata mai albarka. To da haka muna gode wa Allah subhanahu wataala a bisa ni'imarsa da ya mana ta wannan wata mai tarin albarka, shine wata na alƙur'ani, wata na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan shine tafsirin alƙur'ani wanda za mu fara karantawa a wannan shekara mai albarka, ba don komai ba sai don neman albarka alƙur'ani, sai kuma don neman albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Ubangiji Allah ya ƙarfafe mu, Allah kuma Ubangiji ya mana jan gora a cikin wannan al'amari. Allah ka sa mun fara a sa'a, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wato muna neman tsari a gun Allah subhanahu wa ta'ala mina shaitani, daga shaiɗan, arrajimi, wanda yake jefaffe gaban rahmar Allah. Wato wannan a'uziya, wato malamai suna cewa dukkanin wanda zai shiga wani fanni ko na me, to ya kamata ya san menene mafarinsa. To mafarin alƙur'ani ita ce a'uziya, ita ce a'uziya. Don haka wajibi ne dukkanin abin da za ka yi, kowane iri ne, ka fara da mafari, wanda yake shi wannan mafari shine me? Shine wato karanta wannan wato babban al'amari, shine kuma karanta wannan ta'awizi, saboda Allah ya baka tsari daga dukkanin sharri wanda yake faruwa da mutane. Duk duniya ɗan adam ba shi da maƙiyi wanda ya kai shaiɗan. Duk duniya maƙiyinka na farko a duniya sai shaiɗan, daga shi sai Yahudawa. To don haka wajibi ne idan zaka karanta alƙur'ani, to ka karanta a'uziyya, shine ka ce kana neman tsarin Allah daga shaiɗan wanda yake jefaffe ga barin rahmar Allah. Wannan wajibi ne wato mutum ya fara a karanta a'uziyya. Jama'a, kafin mu shiga kan ta'arifin Fatiha au tafsirin Fatiha da sauran abin da aka karanta, ya kamata mu ɗauki menene ake ce ma ilimin tafsirin Alƙur'ani. Ilimin tafsirin Alƙur'ani wani ilimi ne mai tsadar gaske, wanda malamai suna cewa ilimin tafsirin Alƙur'ani, suka ce huwa ashraful ulumi.
Shine mafi ɗaukakan dukkanin wani ilimi da ka sani, to bai kai wato tafsirin Alƙur'ani ba. Wasu malaman kuma suna cewa a'a, ilimin da yafi kowanne su ce ilimin tauhid. To kowanne da ilimin tauhidi din da ilimin tafsirin Alƙur'anin, ai duk abu guda ɗaya ne, saboda abu ne suke magana akan Allah. Shi Alƙur'ani yana magana akan zancen Allah, shi kuma ilimin tauhidi yana magana akan kaɗaita Allah subhanahu wataala. Da haka idan ka ɗauke su ka haɗa su gaba ɗaya, abu ne waɗanda suka shafi Allah subhanahu wataala. To da haka shi yasa malamai suka ce kuma dukkanin mutumin da zai ce zai karanta tafsirin Alƙur'ani, sai ya zamto yana da wato ilimai, kamar misali da akwai ilmul badi, sai mutum ya kasance yana da ilimin badi'i, kamar yadda al-Imam Suyuti ya kawo, aƙalla mutum da zai fassara Alƙur'ani sai ya zamto yana da fanni 15. Wasu suka ce fanni 13, wasu suka ce fanni 11. Amma kasancewar yanzu halin da muka tsinci kanmu a duniya, kowa ya zama malami, zaka ga mutum baki bai iya ja ba ma, ballantana ya san ma ma'anar, amma sai ka ji shi ma ya fito yana ɗaga kai ko yana wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. To lallai wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata ‘yan uwa mu kiyaye. Ilimin tafsirin Alƙur'ani wato ilimi ne wanda yake shine mafi ɗaukaka daga dukkanin iliman duniya gaba ɗaya. Alƙur'ani littafi ne wanda ya gaji da dukkanin wani mai fasaha ya zo da irin Alƙur'ani, ba zai zo da irinsa ba. Da akwai, idan ka duba, malamai suna cewa kasratul asma'i tadullu ala sharfil musamma, wai yawan suna yana nuna ɗaukakan mai suna. Idan ka ga mutum yana da suna, yanzu idan kana so ka gane mutum maɗaukaki, sai ka ji an ce shine maliya, shine mai kyauta, shine mai kaza, sai ka ga ga sunansa na haƙiƙa na gaskiya, amma kuma ga wasu sunaye a gefe. To wannan sunayen na gefe shine suke nuna ɗaukakar shi wannan, wato wannan mutumin da ake magana a kai. To Alƙur'ani, kamar yadda malamai suka faɗa, kamar al-Imamu Suyuɗi ya ce sunayen Alƙur'ani sun kai sunaye 55. Sunaye 55. Idan ka ji an ce Alƙur'ani, wannan littafin da shi ne. Idan ka ji an ce azzikiru, shi ma wannan Alƙur'ani shi ne. Idan ka ji an ce al'ayatul bayyinat, shi ma wannan Alƙur'ani shi ne. Dukkanin ayoyi da yawa za ka ji Allah subhanahu wata'ala yana magana azzikiru da Alƙur'anu da Alfurqanu da sauran dukkanin wato asma waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya jingina shi ga Alƙur'ani. Za ka ga wannan abun yake nuna cewa Alƙur'ani babu kamarsa. Da haka Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wato ainihin albarkacin Alƙur'ani. Sannan ita a uziya, jama'a, idan muka ƙara komawa wato cikin wani littafi mai suna Tafsiru Ruhul Bayan, a cikin wannan tafsiri zaka ga ya kawo a wannan tafsirin kuma Maulana Shehu radiyallahu anhu ya kawo shi da matsayin kissa. Yace kana muta'allimun yataraddadu ila alimi Khurasan. Yace wani mai neman ilimi ya kasance yana zuwa gurin wani malami a birnin Khurasan, hatta hafiza min fihi 4000 hikima, har sai da ya haddace hikima daga wannan malamin nasa, sai da ya haddace hikima 4000. Yana zuwa gurin malamin a Khurasan, yau ya je ya karu da ilimi, gobe ya je ya karu da ilimi, jibi ya je ya karu da ilimi. Yace sai da ya je ya karanta hikima guda 4000 a gurin wannan malamin. Sai ya ce falamma wadda aulin ruju'i ila watnihi, ya ce da ya je masa ban kwana yana so ya koma garinsa, ƙala sai shi wannan, ƙala lahu, sai shi wannan malamin ya ce da wannan mutumin: uallimuka shay'an afdalu min jami'i ma indaka min al-hikami. Yace kana so in sanar da kai wani abu guda ɗaya wanda ya fi duk abin da ka sani ɗin nan na ilmai, hikimomi da ilmai guda 4000? To yanzu zan sanar da kai abin da duk ya fi wancan abubuwa. Faƙala, sai ya ce: hal biladikum iblis? Yace a garinku da akwai shaiɗan? Qala lahu na'am. Yace ah, shaiɗan a garin kowa ai da akwai. Yace da akwai shaiɗan. Qala, sai ya ce: hal yuwaswisu lakum? Shin yana muku waswasi? Qala lahu na'am. Yace ƙwarai ko yana mana waswasi. Qala lahu, ya ce da shi: to idza waswas lakum aduwullahi ma za taf'alun? Yace to idan maƙiyin Allah shine shaiɗan yayi muku wato waswasi a zuciyarku, me kuke yi? Qala, sai ya ce narudduhu Ai abin da muke yi, muna mai da shi ne, muna mai da wannan waswasin. Qala, sai ya ce, idza raja'a, to idan ya dawo ba? Qala, sai ya ce, naruddu, ya ce again dai sai mu ƙara mayar da shi. Qala, sai ya ce, idza raja aidan, idan kuma ya ƙara dawowa ba? Qala, sai ya ce, naruddu, ya ce za mu mai da shi. Qala lahu, sai ya ce da shi, la taqdiruna ala raddi. Yace magana ta gaskiya, abin da zan gaya ma, duk abin da za ku yi, ba za ku iya mayar da shaidan daga waswasin da yake muku ba. Menene abin da za ku yi magani da shi? Sai ya ce, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Yace ai shi shaidan yana ganin ku da shi da kabilunsa ta inda ku ba kwa ganin sa, to shi yana ganin ku. Walakin idza waswasa laka aduwullahi, sai dai idan makiyin Allah shine shaidan ya maka wasiya, sai ya ce, fakun kadhaifi idza saqa alaihi kalbu rabbal manzili yastajiru bi rabbil manzili. Yace to ka kasance idan shaidan ya zo yana maka waswasi a zuciya, ya ce to sai ka kasance kamar wato wanda ya je bakunta wani gida. Da ya je bakunta gida, sai kare ya sadako zai zo ya cije shi. To ina zaka je ka tsira? Ai kaga ba kai zaka fuskanci karan ba, sai ka je ka buya a bayan shi mai karan. An fahimta? Sai yake cewa la yubashiru kalbu bi nafsi, wato mutum ba zai yi taho mu gama da kansa da shi da wannan karan ba. Sai ya ce to anta idza waswasa laka iblis, ya ce to shaydan ma idan ya maka waswasi, sai ya ce iltaji ila rabbih, to sai ka je ka fake zuwa ga ubangijinka. Shine ya ce yakfika sharruhu, sai ya iyar maka sharrinsa. Menene to abin da zai iya maka sharrin shaydan? Shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka karanta a'udhu billahi. Daka wannan sirri ne mai girma. Daga lokacin da ɗan adam ya haɗu da matsala ta waswasi, to menene abin da zai aikata ya rabu da wannan waswasin? Shine ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a, Alqur'ani littafi ne wanda Allah ya bawa shugaban halitta Annabi Muhammad. Allah ya zaɓi al'umman manzon Allah, shi yasa ya ba mu Alqur'ani. Wajibi ne mutane mu tattaro da hankalin kanmu, mu zo mu kare alfarman manzon Allah. Al'ummatai da yawa, wasu an ba su Attaura, wasu an ba su Injila, wasu an ba su Zabura, mu kuwa sai aka ba mu Alƙur'ani. Alƙur'ani da ya zo, sai ya zo ya shafe dukkanin wani hukunci gaba ɗaya. Saboda wa za a bawa? Saboda mai gida za a bawa, Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda za a ba Alƙur'ani. To da haka shi da za a bawa Alƙur'ani, shi yake nuna maka cewa babu wani littafi da ya kai Alƙur'ani, saboda wanda za a ba wa ya fi kowa girma da daraja da martaba. Shi yasa yau shekara 1400 da wani abu Allah yake ta kuzazato, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah yana cewa in kun kasance masu kokonto cikin abin da muka saukarwa bawa mu, shine manzon Allah, to ku zo da kwatankwacin Alqur'ani, ku zo da kwatankwacin sura irin Alqur'ani. Da akwai wani wanda yayi ƙarfin rai yake ganin zai iya zuwa da misalin irin Alqur'ani, yayi ƙarfin rai, wai aka ce ya ce zai iya Qur'ani, ya za a ce ma ba za su iya Alqur'ani ba? Saboda shi yana ganin Qur'ani balarabe ne, shi ma kuma yana ganin kansa balarabe ne, sai yake ganin cewa zai iya me, zai iya zuwa da fasaha da balaga irin ta Alqur'ani. Amma abin bai san ba haka ba ne, lallai ba zai iya zuwa da misalin irin Alqur'ani. To don haka wato muna neman tsarin Allah madaukakin sarki mina shaytani, wato ainihin daga shaytan wanda yake arrajimi, wanda yake jefaffe ga barin rahmar Allah. Bismillahir rahmanir rahim, kuma da sunan Allah arrahmani mai rahma, arrahimi mai jin kai, wanda za ku gane girman Allah da Allah yake ganin girman manzon Allah. Wannan sunan na arrahmanu au sunan nan na arrahimu, za ku ga sunan Allah ne, amma Allah ya bawa manzon Allah kyauta. Shi yasa duk mutumin da ka gan shi yana karanta Alqur'ani ko yana karanta ma'anar Alqur'ani amma bai san girman manzon Allah ba, to bai san hakikan meye Alqur'anin ba. Ai shi Alqur'ani, abin da ya zo Alqur'ani yayi shine ya zo ya faɗi girman Annabi Muhammad, ya zo ya faɗi kiman manzon Allah. Shi yasa in mutum bai san girman annaba Alqur'ani ba, to duk duniya bayan da za a iya san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ita Fatiha, wato ita wannan bismillah, wato basmala, malamai sun yi saɓani a cikinta. Wasu suka ce basmala aya ce daga Fatiha, wasu suka ce aya ce daga dukkanin sura Alqur'ani gaba ɗaya, ma'ana Fatiha sura ta ce. Wasu suka ce kuma wani yanki ne na cikin Alqur'ani, shine innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Kaga kenan aya ce mai zaman kanta. To dan haka wasu ko ala hal, shi yasa zaka ga musamman masu bin tafarkin sufanci suna ɗaukan ta, wato a Fatiha, in ka zo zaka karanta Alqur'ani ko da a sallah ne, to sai ka karanta Fatiha. Dan haka Ubangiji Allah ya ba mu albarkacin Fatiha, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato alhamdulillah, godiya ta tabbata, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, shine Rabbil alamin, wato ubangijin talikai. Allah madaukakin sarki kenan. Shine Ar-Rahmani, wato Allah madaukakin sarki Ar-Rahmanir Rahimi, mai rahama, kuma sannan Ar-Rahimi, wanda yake mai jin kai, shine Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala shine mai rahama, kuma sannan shine mai jin kai. To amma abin da muke so mutane su gane, Allah ya ce Ar-Rahman, shi Allah shine mai rahama. To amma zaka ga waye ainu rahmatur rabbani? Shine Annabi Muhammad. Manzon Allah shine ainihin rahmar Allah. Amma kuma Allah ya ce Ar-Rahman, sunansa ne na Ar-Rahman, amma kuma Allah sai ya bawa manzon Allah. Allah yana cewa manzon Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi Allah subhanahu wataala yake cewa, ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Duk wanda ka sani a duniya, kowane iri ne, ko mutum ne, ko aljani ne, ko mala'ika ne, ko ma wani irin mutum ne da ka sani, to ya ci rahmaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a kullum mu tsaya mu gane waye Annabi Muhammad. Su sahabbai sun fi mu sanin wane ne Annabi Muhammad. Shi yasa kullum suke gurfana gabansa, suke neman albarkarsa. Allah ya ba mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dukkanin yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wato kuma wanda yake ubangijin talikai, wanda yake al'alam. Abinda malamai suka fassara al'alam, suna cewa kullu masu wallah, duk wani abu wanda yake ba Allah ba, kowanne irin abu, to shine alam. To shi wannan alam din, to Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ne gare shi. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama Allah madaukakin sarki kenan, Ar-Rahim kuma mai jin kai. Maliki yawmiddin, mai mulki, ko kuma a ce mamallakin ranar addini, ita ce ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama. Ma'ana Allah subhanahu wataala shine mai wannan mulki na ranar alkiyama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. To a nan ya kamata mutane su san wani abu. Wannan wato matsalar, mutane da yawa sun mayar da ita wato wata matsala ce ta tauhidi wajen tawaye girman Annabi, wanda halin da muka tsinci kanmu a Najeriya kenan. Idan mutum yana so wai ya ce zai kara tauhidi, sai ya kaskanta manzon Allah, wanda kuma mu ba za mu yarda da wannan layin ba, cewar idan kana so wai ka ce za ka girmama tauhidi shi da ka girmama Annabi au ka tawaye manzon Allah. Wallahi duk wani tauhidi ba girmama manzon Allah ba tauhidi ba ne, iskanci ne. Saboda farko me farko, kafin ka zama musulmi sai ka shaida da Allah, sannan sai ka shaida da manzon Allah. Kenan da akwai Annabi a cikin sinadarin musuluncinka. Idan ba manzon Allah a sinadarin musuluncinka, sunanka musulmi? A yau mutum idan ya zo zai musulunta, sai aka ce ce ne ashhadu Allah ilaha illallah, ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, sai aka ce wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai ya ki cewa wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wannan mutumin sunan shi musulmi? Still a lokacin ma ya shiga cikakken maƙaryaci, a lokacin ma ya ƙara zama cikakken kafiri. Kenan menene sinadarin musulunci? Shine Annabi Muhammad. Idan ka ɗauko a cikin ibadar Allah gaba ɗaya, shine da akwai sallah. Idan ka ɗauki sallah, kafin a zo sallah da akwai Allahu akbar, Allahu akbar, shine kiran sallah. A cikin kiran sallah idan baka kirawo sunan Annabi Muhammad ba, sunan shi kiran sallah? Ba sunan shi kiran sallah ba. Dole sai ka sa sunan manzon Allah. Shi yasa Hassan wata ran yake waƙe manzon Allah, yake cewa agharru alaihi linnubuwati khatamun min Allah mashhudun yaluhu wa yashhadu wa dhamma ila husman nabi ila ismihi idza qala fil khams al muazzin ashhadu. Yace Allah ya raba sunan manzon Allah, shine inda yake cewa wa dhamma ila husman nabi ila ismihi. Allah ya raba sunan Annabi ila ismihi, zuwa ga sunansa, idza qala fil khams al muazzin ashhadu. Idan mai kiran sallah ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, to dolan sai ya ce wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kenan kaga sinadarin kiran sallah Annabi Muhammad, sinadarin shiga musulunci Annabi Muhammad.
Idan ka zo ka gabatar da sallah, ka gabatar, ka idar da sallah, kana cikin tahiyar ƙarshe, shi ma sai ka kirawo sunan manzon Allah. Kana attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, sai ka ce me? Assalamu alayka. Shi ma sai ka kira sunan manzon Allah. Kenan sinadarin musulunci gaba ɗaya idan ka kalla, idan ka cire annabi daga cikin wannan sinadarin, to ba musulunci kake ba. Dan haka da Allah ya ce iyyaka na'budu, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Sai wasu ce da akwai mutumin da ya ce shi bai neman taimakon manzon Allah, shi na annabi ne. Maimaitawa yake, maimaitawa yake, yana cewa shi baya neman taimakon manzon Allah ko kaɗan, shi bai neman taimakon manzon Allah. Amma kuma alhamdulillah, cikin ikon Allah, Allah da ya taimaka cikin ikonsa, kafin ya mutu sai da Allah ya nuna masa cewa ba wani ɗa da ya isa ya zo guri na sai ya zo gurin manzon Allah. Tun daga lokacin bai ƙara lafiya bai ƙara lafiya. Duk inda zaka gan shi da abin rufe baki yake, saboda iska bata isa ta shiga ta cikin bakinsa ba. Me dalili? Saboda ya ce baya son taimakon manzon Allah. To don haka a nan iyyaka na'budu, muna so mu kalli karatun nan. Iyyaka na'budu, gare ka muke bauta. To abin da nake so mu tafi cikin waccan ayar ta Alqur'ani, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci dan adam da aljan ba sai dan me? Su mana bauta. To idan ka duba farko, kafin bai ka bauta, bayanin da na yi a baya, dole sai ka yi imani da Allah da manzon Allah. Mafificin ibada ita ce sallah, sai ka sa annabi cikinta. Kaga kenan Allah da zaka ce iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, idan ka cire annabi daga wannan bautar da kake ta Allah, ka cire manzon Allah, to dungure dunguren iska kake. Dole sai ka sa manzon Allah. Kaga kenan annabi shine sinadarin bautar Allah. Dan haka sai ka sa annabi daga cikin bautarka, sannan ita wannan bautar ta zama bauta. Idan babu manzon Allah daga cikin wannan bautar, to ƙarya ne, ba bautar Allah bace. An ji wannan? Idan ka ɗauko wa iyyaka nasta'inu, gare ka muke neman taimako, sai ka ce baka neman taimakon annabi, ma'ana kai burinka Allah ka, to shi ma Allah ba zai taɓa taimakon ka ba sai ka sa annabi cikin taimakon da kake so Allah ya maka. Mu tafi Imamu Ahlus Sunna. Idan na ce Imamu Ahlus Sunna, ina nufin sahabin manzon Allah Abdullahi Ibn Umar. Hadisin yana nan cikin Tabarani, yana nan cikin Adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari, da isnadi ingantacce wanda za a tsaye da sallah da azumi da zakka da shi. Wanda zaka ga mutum yana cewa aya sai na isnadin bai inganta ba, ya inganta, babu wata ƙura kansa. Malamin da ya iya jara'a cewa hadisin bai inganta ba Nasiruddin Albani ne. Nasiruddin Albani ba malami ba ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Ina mamakin mutanen da suke ɗaukan ilimin hadisin manzon Allah saboda lalacewa irin ta duniya yanzu, wai duniya ta lalace, wai mutum wai ya zo, wai mutum wai ya ringa cewa wai sahahu Albani. Me ya hada Albani da inganta hadisan manzon Allah? Me ya hada Albani da inganta hadisan manzon Allah? Wannan shine sharrin da ya zo yanzu ya faru da mu a duniya, har aka samu wani masussuka, aka samu wani wane ne kawai zai zo kawai ya bushi iska, saboda hadisi bai dace da kwakwalwar shi da hankalin shi ba, kawai ya ce ƙarya ne. Menene ya jawo wannan? Abin da ya jawo wannan illa da matsalar shine waɗannan mutanen da kawai mutum zai zo ya buci iska, shi ma yana da dama kawai ya ce hadisan manzon Allah wannan hadisin bai inganta ba ko kuma wannan ya inganta. Wannan shine arahar da duniyar musulunci ta lalacewa irin wannan da aka sa al'umman manzon Allah suke. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne ba, kuma ya kamata mu kiyaye. To wannan hadisin na Ibnu Umar da nake so na kafa mana hujja da shi. Ibnu Umar wata rana suna tafiya a jeji, sai Ibnu Umar kafarsa sai ta gurde, sai ya faɗi ƙasa. Sahabin manzon Allah ne. Suna tafiya a jeji shi da ɗan uwansa, sai kafarsa ta gurde, sai ya faɗi ƙasa. Yana faɗuwa ƙasa sai ya kasa tashi. Sai ɗaya daga cikin abokan tafiyar tasa sai ya bashi shawara, sai ya ce bari in baka maganin da zaka warke. Yace menene zan yi? Yace uzukur ahabban nasu ilaika, abin da nake so kawai ka kira sunan wanda ka fi so fiye da kowa. Jama'a, da Allah, wa Ibnu Umar ya fi so fiye da kowa?
Eh, wa Ibn Umar ya fi so fiye da kowa? Shi abokin nasa ya ce, ka san meye maganin ka? Abin da yake maganin sa shine uzkur ahabban nas ilaika, ka kirawo wanda ka fi so a duniya. Shi mutumin ya san wa Ibn Umar ya fi so. A take a gurin Ibn Umar sai ya buɗe baki ya ce, wa Muhammada! Yana kiran manzon Allah ka sai tashi ya miƙe cigaba da tafiya. Yanzu kai zaka ce Ibn Umar mushriki ne? Inda a zamanin nan Ibn Umar ya zo ya wannan abun, duk duniyar nan babu wanda wa'annan mutanen sai sun bi Ibn Umar suna cewa mushriki ne, zindiki. Dan me zai nemi taimakon manzon Allah? Shi kuma taimakon annabi ma, idan baka nemi taimakon manzon Allah ba ma, wallahi Allah ba zai taɓa maka. Da akwai taimako da ya kai kai zunubi akan kare ma zunubin? Da akwai wannan taimakon da ya fi wannan? To Allah bai yadda ko laifi kai, Allah bai yadda ka ce Allah na tuba, ba zai gafarta maka ba, sai ka hada da manzon Allah. Walau annahum zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Allah ya ce inda mutane za su kuskure, su zunubi, su laifi, su zalunci kansu, sai su zo gurinka. Ja'uka ya ce su zo gurinka ya Rasulullah, su nemi Allah ya gafarta musu. Kuma me? Wastaghfar lahum ar-rasul, kai annabi ka nema musu gafara. Sai da Allah ya rantse ya ce, la, ni Allah na rantse da zati na, wallahi sai na gafarta musu, saboda sun biyo ta gunwa, saboda sun biyo ta gunka. Kenan kaga ko laifi kai wa Allah, idan ka baka biyo ta fadar mai gida ba, to Allah ba zai mai ba, ba zai taba karɓar ka. Shi yasa mu kiyayi wannan haƙƙin na annabi. Kar ka sake duk abin da za ka yi a rayuwa, wallahi kar ka sake a raba ka da manzon Allah. Raba ka da annabi shine haƙiƙa sharri. Shi yasa muke gaya wa mutane, duk abin da za ka yi a rayuwa, ka bari ka tabbatar cewa annabi yana nan cikin zuciyarka, bai samu soyayyarsa ba ta samu rawa a cikin zuciyarka. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato in baka nemi taimakon sa ba, wanda zaka nemi? Idan ka tafi alkiyama, da Allah yake bayani akan alkiyama, yau mai firril mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kowa gudu yake a filin alkiyama, kowa gudu yake, yana gudun dan uwansa, wane ya gudu ya bar dan uwansa, wane ya gudu ya kaza. Amma a take a gurin me mutanen za su ce? Sai su ce istighasu bi abina Adam. Ba su san da akwai Allah ba? Eh, ko su ma mutanen da suka zauna a filin alkiyamar suka ce mu nemi taimakon baban mu annabi Adam, duk mushrikai ne. Su ce mu nemi taimakon baban mu annabi Adam. A je gurin annabi Adam ya ba da uzuri, a je gurin annabi Isa ya ba da uzuri, annabi Ibrahim, duka sai an zo gurin manzon Allah. Shi kuma annabi shine zai yi wannan taimakon. To kaga batun cewa mutum ya ringa fakewa da iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, yana cewa ba a neman taimakon manzon Allah, wannan shine ai ko ka ce ya Rasulullahi taimake ni, ko kar ka ce ya Rasulullahi taimake ni, to a cikin wannan ayar da akwai taimakon annabi. Saboda idan babu shi a cikin bautar, to bautar ba sunan ta bauta ba. Idan taimakon da Allah zai maka ne babu annabi ciki, to shi wannan abun to ya zamto ba sunan shi taimako ba. Kaga kenan sirrin bauta da ibada shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka a yayin lokacin da kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, gare ka nake bauta kuma gare ka nake neman taimako, to da akwai taimakon manzon Allah a cikin wannan, sai dai in kai ne baka sani. Wannan shine abin da muke so mutane su gane. Da akwai sahabin da ya zo gurin manzon Allah, dan ka gane ana neman taimakon annabi. Ya zo gurin shugaba ya ce, ya Rasulullahi, abin da nake so, as'aluka murafaqataka fil janna. Abin da nake so kawai, so nake ka bani dama in zama makocinka a aljanna. Jama'a, wai aljanna ta waye? Ba ta Allah ba? Amma me yasa sahabin bai daga hannu ya ce Allah ka bani in zama makocin annabi aljanna ba, sai ta gurin manzon Allah? Saboda ai sabilu salamin fiktifa isra'i ko huwa babu lil maula wa laysa siwa. Shi annabi shine ƙofar Allah. Shi kuma Allah ya ce watul buyuta min abwabiha. In za ku je gida, to ku je ta ƙofa. Yanzu za ka je gurin Allah ba manzon Allah, Allah ya kalle ka? Ba zai taba kallon ka ba, dole sai ka je da annabi. Dan haka idan ka kalli siyakin abin, Allah yana faɗa girman annabi, mutane amma ba su san waye annabi ba. Shi yasa wajibi ne in za ku sa ƴaƴanku, ku sa su a makarantar da za a ga girman annabi da mutuncin manzon Allah.
Ba makarantun da za a zo a ringa koya musu cewa da su da Annabi ɗaya suke ba.